Qultu, ara'aita, ba ni labari, in ramaitu saidan bi sikkini, in na jefi naman farauta da wuƙa. Hausan zamani, na harbe ta da wuƙa. Sai ana harbi da wuƙa. Amma in ka kalli shi ka ce, a ba komai. Harbi, ka harbe ta kenan ko kana nufin ka caka mata. Shi kenan a tsaya ka bar shi ka sha wahalar da kanka. Zalika mablaghuhu min al-ilmi, ilmuhu waqafa huna. Harbi. To ba su zuwa ƙauye su je su san yankawa, su san cakawa, su san yankawa, su san menene. A duk abin da aka yi harbi. Abdulsalam kenan. Ara'aita in ramaitu saidan bi sikkini aw bi saifi. Ko da addana. Allah da aka samu wani hoto, za a tura ka ƙauye su Salmanu, ka ɗan je ka yi ko da wata, ai hutun a can ka koyo abubuwa. Ina jin ka. Ya yi tura ka in Allah za a yi ƙoƙari, za a roƙe shi. Za mu sa baki. Kada yan uwana su je ka isa ce wannan kaɗon fa daga ina? Ce a'a, malam ne ice a zo da shi. Ana son a koya mashi abubuwa. Ce to shi kenan. Kaɗo, zo ka tafi kiwo. Ibrahim, ga Ibrahim nan bayana. Dille e mayko durngol. Ton o yaha o dura. Wala to neɗɗo. O waaway, waawata? O woyay. Saboda kada bi sikkini, ya jefe ta da wuƙa, wa bi saifi. Fa asabtuhu, na koy sa'a na same shi. Fa qataltuhu, na kashe shi da wannan wuƙan ko da wannan takobi. Wa qad ba'da as-sayfu, na tadda takobin nan ya yanka shi. Ya yanka wani ɓangare, aw sikkinu minhu. Illa annahu lam yanfidh maqatilahu. Sai dai bai zartar da makasansa ba. Akuluhu am la? Idan ya mutu na ci ko kuwa la, ko am la fi qawli? Qala na'am. Amma in mata qabla an yudhakkiyahu. Idan ya mutu kafin ya yanka shi bi gairi tafritin, fa kulhu inda Malik. To, an yudrikahu ko? Bi gairi tafritin. To, ai duk kusa zai zama ɗaya abin nan, an yudhakkiyahu. Biduni idraki, ai kaga la yujadu zakatu, amma dai idraku ɗin yana da kyau. Saboda kaga a ƙarfafa muku gwiwa. Kullum kuna kuka ba ku da Mudawwana. Ja ce. Wannan abin yana da kyau, yudrikahu ɗin. Bi gairi tafritin. A'a, ba ka haka ba, ka yi fiƙihun ka mugun fiƙihu. Tunda menene ana yanka in ma ka ci haka, in ma haka kai ba ɗan arewa ne ba kai ba. Akwai garin da ake yanka da adda? Eh? Sai ci takobi aka ce, ni na kawo adda. Saboda kana ake cewa to, wai baka je fikihunsa ba? Inda ya rataya hukunci? Ai kullum idan mutum magana za ka kalla yana ya rataya hukunci, ya rataya hukuncin za a ce saboda ana yanka da su a gida? Lura da abin da ya ce. Na ce, a ka yi tsiyar.
Ba haka ba ne ba. Ko ana yanka, akwai cikin wanda aka faɗi na, akwai wanda ba a yanka da ciki. Kai hatta takobin ba a yanka da takobi lami lafiya. Sai dai inda babu abun yanka, kana da takobi ka fito da shi kai yanka. A al'ada fa, al'ada mu ba a yi, amma musulunci ana yi. Ya gane ko? Tunda abin da ake yanka abu da za a zubar da jini kawai. An yanka har da dutse. To haka. Wa kulhu inda Malik. Qala Maliku marrama saida. Wanda ijefi farauta, kayan farauta bi sikkiri. Faqata ra'sahu. Ya fille kan. Tunda akwai takuba masu suna takobi. Kuma akwai gwanaye a jifan. In kana ramahu, hina ramahu, in ya zamo lokacin da ya jefe shi ɗin nan, wa niyyatuhu istiyaduhu, niyyarsa farauce shi nan, fala ara bi aklihi ba'san. Ban ga laifi cinsa ba. Wa in kana ramahu, in ya jefe shi hina ramahu, yayin da ya jefe shi ɗin nan, wa laisa min niyyatihi istiyaduhu fala ya'kuluhu. Mu dai na gaban nan yana da tsawo. Za mu tsaya a nan. Su ja sai a sa alama.